Sheikh Dr. Ahmad Tunga yulqi lana kalma aw kalmatayn, daqiqa aw daqiqatayn. Ana a'rif anna Sheikh Al-Misri kuma ko, masha Allah. Allah ya Sheikh. Yawwa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka domin taya 'ya'yanmu murnan khatma na Alƙur'ani mai girma. Bayan haka, a gurguje, kamar yadda aka nemi in faɗi kalma kalmatai ne akan falalan ciyarwa a irin wannan tafarki na karantar da Alƙur'ani mai girma. Hakika falalan ciyarwa a wannan hanya falala ce mai matuƙan girma, wanda girman hakan yana koma zuwa ga girman abin da ya tara mu a wannan waje. Dukkanmu bittifaƙinmu da ittifaƙin dukkan malamai bil ijma', babu wani abu wanda yake mai daraja, babu wani abu da ya kai maganar Allah kima da daraja a doron duniya, kuma babu abin da ya kai shi cancantan a haɗu a taru a yi farin ciki a kansa. Hakanan ba abin da ya fi cancanta a taru a yi taimakekeniya wajen ganin an samu cin nasara a kansa. Don haka ne Allah yake cewa qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka ce masu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kansa wannan ka ce masu ɗin, malamai masu tafsiri suna cewa alqalaqilu fil Qur'an khitabu tashrifin ne, wato duk inda qul suke zuwa Qur'ani galiban wannan karramawa ne da darajantawa ga al'umman nan, domin kamar kai tsaye Allah ke cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce masu bi fadlillah, da falalan Allah kadai shine kuma alqur'ani. Kusan jumhurin malaman tafsiri suka ci abin da ake nufi da shi anan shine alqur'ani mai girma. Wa bi rahmatihi, da kuma rahmarsa, wato addinin musulunci, da wannan ne kadai cancanci ayi farin ciki akai. Iyaye maza da mata, hakika babu inda za ku zuba dukiyarku Allah ya farin ciki da dukiyan nan, ya yi alfahari da irin gwagwarmaya da za ku yi fiye da irin wannan waje inda ake karantar da Alkur'ani mai girma. Don haka ne za ku yi mamaki da Allah ya tashi yabon Alkur'ani da yabon mahaddatan Alkur'ani mai girma, sai ya kawo batun ciyarwa a cikin tsarin a siyakin maganan, don ya nuna cewa haƙiƙanin tabbatar da abin da ake ce makarantar da Alƙur'ani mai girma baya taɓa tabbatuwa ya isa inda ake son ya isa, ya shiga zukatan waɗanda ake son a shigar, sai an ciyar a ƙarƙashin wannan hanya. Don haka ne Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah yana cewa innal ladina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta Alqur'ani mai girma, karatu irin na neman fahimta, karatu irin na tadabburi, karatu irin na neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma suka tsaida sallah, wa anfaqu. Malamai suke cewa an zo da infaqi a siyakin karanta yabon makaranta Alqur'ani mai girma Domin nuna mahimmanci na ciyarwa wajen karantar da Alƙur'ani mai girma. Domin Alƙur'anin ana son ya isa zuwa ga sassa-sassan da ake son ya isa. Ana son kuma al'umma su karanci Alƙur'anin nan da kyau, to sai an ciyar ta wannan hanyar. Shine mafi alkhairin hanya fi sabilillah da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, shin ba zan nuna muku halla ina ma ku zo ku saurare ni, ku ji abin da nake faɗin ji Allah. In kuna neman inda za ku zuba jari, jarin da bai taɓa karyewa ba a taɓa samun hasara cikinsa. Allah na cewa tunjikum min azabin alim, wannan kasuwancin za ta tseratar da ku daga azabar wuta ranar tashin alkiyama. Tu'minuna billah, to ku yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, sannan wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, ku yi jihadi cikin ɗaukaka kalmar Allah da dukiyanku. Mafi girman hanyar Allah, mafi ɗaukakan girman Allah a hanyar Allah, na farkon hanyar Allah shine hanyar karantar da Alƙur'ani mai girma. Don haka ne masu neman aljanna wallahi rigegeniya suke wajen neman yadda za su ciyar a wajen karantar da mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Yadda ɗabi'ar take a ƙasashen Larabawa, iyaye aljannan da suke nema shi muke nema. Za ka sami bawan Allah ko baiwar Allah, Allah ya mata dukiya, ba ta jira, ba ta cewa in na ba waɗannan malaman za su yi kaza, a'a. Zuwa take ainihin inda ake koyar da Ƙur'anin, Darul Ƙur'an, ta cewa malaman ina kwamitin wajen, ɗalibai nawa ne waɗanda iyayensu ba za su iya biya musu kuɗi ba, ko ina son a ƙarƙashina a ɗauki ɗalibai 5 ko a ɗauki ɗalibai 10 daga nan zuwa shekara kaza, ina son duk ɗawainiyansu a ƙarƙashina zai kasance. Wallahi manya-manyan jami'o'i da kuke ji a duniya suke fitar da manya-manyan mutane da ake alfahari da su a duniya, mafi yawansu ba gwamnati ba ne ke ɗaukar nauyinsu. Ku ɗin ne dai attajirai da kuma manya-manyan waɗanda suke masu hali, su ne suke ainihin ɗaukar nauyin waɗannan jami'o'in. Za ka ga jami'a abin ban sha'awa, an gina manya-manyan hostel a ciki, an saukar da ɗaliban duniya, har kuna sha'awar a kai 'ya'yanku. To wallahi ba wai gwamnati ba ne take mafi yawan ayyukan nan, manya-manyan attajirai su suke wannan aiki saboda aljanna suke nema, idon su a buɗe, ko kuma duniya kawai kuke son ku tara. Da haka inda ake tarawa zuwa suke su ce ina son a bani estimate na cin abincin mahaddatan Ƙur'ani na shekara. Wani zai ɗauka ya ce na shekara 2, wani zai ce na shekara 10, kai wallahi akwai mai ɗauka na shekara 20, ni na san shi. Wanda zai zo ya ce a bashi estimate na hostel gaba ɗaya, ba wai mutane ƙwara 2 ko 3 ba. Zai ɗau nauyinsu, zai fitar da wannan kuɗin da ake ba su abin karyawansu da abincin ranansu da abincin yammansu. Wani zai zo ya ce ɗaliban ƙur'anin nan ya za a yi duk shekara suna koma gida suna gani 'ya'yansu, suna gani iyayensu, da haka zai ɗau nauyinsu a dinga biya musu wannan sukan je su koma. Amma yau an waye gari da dama 'ya'yanmu suna son su yi karatun Alƙur'ani mai girma, babu yanda za su yi. Malamai suna iya ƙoƙarin su gaskiya, don in ka bi makarantun Alƙur'ani da ƙyar za ka samu waɗanda suke karɓan kuɗi a tam, wanda suke karɓan 20,000 makarantun Ƙur'ani. Mafi yawa 3,000 ne, 2,000, 5,000, 10,000 sun yi wuta. Ɗaiɗai ku ne suke tsallaka wannan ranjin ɗin. Kuma a irin wannan rayuwa da ake haka malamai suke haƙura, sukan daure su tsaya su karantar da al'umma. Ku ne ya kamata a ce ku yi ƙoƙarin kasancewa cikin irin waɗannan ayyuka, ku bi makarantu da kanku, ba sai an gayyato ku wajen sauka an zo ana ce muku akwai matsala a cikin makaranta ba. A'a, da kanku ya kamata ku dinga neman aljanna. Da haka ne Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna burin, suna fatar samun kasuwancin da ba ta taɓa yankewa, kasuwancin da babu hasara, kasuwancin da babu dana sani, kasuwancin da babu yadda za a yi a ce ka rasa kwandala a rana guda, bal sai hauhawa, tijaratan lan tabur. Don haka ne Allah ya ce liwaffiyahum ujurahum. Allah ya alƙawarin cewa wallahi Allah zai cika musu ladan su a nan duniya, ya ba su duk abin da suke so na natsuwa, natsuwa da albarka a rayuwa.
Albarka a zuri'a, albarka a dukiya, duk wanda yana daga cikin wafa'in da Allah zai wa duk wanda ya tsaya ya ciyar wajen ɗaukaka kalmar Allah, musamman wajen karantar da Alƙur'ani mai girma. Sannan waya zidahum min fadli, karka ɗauka ko karki ɗauka idan aka baki a nan duniya, aka sanya albarka a dukiyarki, aka yi wa 'ya'yanki albarka, aka yi albarka a rayuwanki, shikenan. A'a, Allah ya ce wa yazidahum min fadli, Allah zai ƙara musu daga cikin falalarsa. Menene ziyadan da Allah zai ƙara muku? Shine aljanna mafi kololuwa, mafi daraja, kamar da Allah ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Lalle waɗanda suka kyautata wajen bin anyan Allah, wajen taimakawa addinin Allah, Allah ya alƙawarin cewa suna da husna, kyakkyawan sakamako, wa ziyada, da ƙari a ranar tashin alkiyama. Allah ya sanya mu cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake musu ƙari, yake azurta su da ganin fiskarsa ranar tashin alkiyama. Na ga mana ya tsaya gefe na. Qulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum.
Masha Allah. Jama'a, ku ce Allahu akbar. To, masha Allah. Jazakumullahu khairan. Qaulun bi amalin. A Sheikh Dr. Ahmad Tunga kenan. Kun dai ji yadda ya gabatar da karatu mai rai da lafiya. Kuma a Sheikh Dr. Almisiri Dr. Ahmad Tunga bai bar wannan waje ba da waɗannan bayanai masu tsada ba, sai da shi ma ya gabatar da nashi gudunmawa na ₦5,000. Jama'a, ku ce Allahu Akbar.